Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ta ce, me za ka iya yi in na faɗa in ba raba ido ba? Ta ja tsaki. Don Allah ka ƙara gaba, in ka je ka gaida Saratun. Ta juya. Cikin zafin rai ya ja mashin ya bi bayanta. Cikin zafin rai ya bi bayanta ya sha gabanta da mashin, ta yi tsaye ta riƙe ƙugu da hannu ɗaya. Cikin dauriya da fin ƙarfin zuciya ya ce, ki hau mu je gidan Umma. Tana mishi kallon up and down ta ce, ka yi hanyarka daban in yi tawa, ba na buƙatar ka kai ni, ka ji ko ɗan Hajiya? Ta zagaye shi ta wuce, ya rintsa ido, idanun shi suka yi ja. Sai dai ba zai iya bari ta yi doguwar tafiya a ƙafa ba. Ya ƙara danne zuciya ya bi bayanta ya ƙara shan gabanta. Ta game fuska tana kallon shi ta ce, Malam Khalil, ka fara takura ni. Na ce ka yi tafiyarka, a'a ko ana dole ne? Cikin muryar rarrashi ya ce, ki yi haƙuri ki hau mu je. Kalli titin nan ba abin hawa, doguwar tafiya za ki yi sosai. Ta wurga mishi harara, to ina ruwanka? Na ce ka rabu da ni. Ya ce, don Allah ki hau mu tafi. Ta ja tsaki ta hau babur ɗin tana cewa an dai ji haushi ba zuciya ko kaɗan, kare ya riga ya lashe. Yana jin ta yayi kamar bai ji ta ba, ya juya ya kama hanyar gidan Ummi. Yana zuwa ta sauka ta shige, ya yi fakin ya kutsa kai shi ma. Tana shiga ta yaye hijab. Ummi, ga Khalil nan shigowa fa. Ummi ta ce, to bari in ɗauko hijab ɗina. Khalil ya yi sallama ya shiga har cikin ɗaki, Ummi ta shiga ciki suka gaisa. Da ya tashi tafiya ya ajiye mata bandar na 50 ya ce a bawa yara. Ummi ta ce, to an gode sosai, Allah ya ƙara buɗi. Ai ta dai haƙuri, shi zaman aure dole sai da haƙuri. Da kai zuciya nesa, Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba. Ya ce amin yana ta sadda kai. Maganar Ummi ta ɗan rage mishi zafin da yake ji, kamar ta san tsiyar da Fasilat ke shukawa a cikin gidan. Ya tashi ya fita. Fasilat sai wurga mishi harara take yi, bai ko damu ba. Ya saki murmushi ya ce, ki shirya, 6 p.m. zan zo na ɗauke ki. Bai jira amsar ta ba ya fita. Shi kaɗai ya je gidan Hajiya, bayan sun gaisa take tambayar shi Fasilat, ya ce ai tana gida tun ɗazu. Hajiya ta yi shiru ta ci gaba da hidimanta. Tun da ya zo ya zauna yake ta sake-sake da tunani. Wai me yake damun Fasilat ne yau? Kusan kwana 10 ba sa kwana ɗaki ɗaya. Ba magana mai daɗi, ba ta yin duk wani abu da ta saba yi. Ya yi shiru yana nazari, sai ya tuna last maganarsa da take mashi ƙorafi a kan sex. Tunanin shi da ƙwaƙwalwar shi ya tsaya nan, sai kuma ya ci gaba da neman mafita. A ƙarshe ya yanke shawarar zuwa wajen masu manpower na Islamic. Yana cikin tunanin Hajiya ta shigo cikin ɗakin. Sau biyu kenan tana gifta shi bai sani ba, har ta zo kusa da shi tana kiran kai kai, amma bai ji ba. Sai da ta dafa shi ya ɗago ta tsira mishi ido ta ce, wai lafiya kake? Duk ka bi ka rame ka fita hayyacinka, me ke faruwa ne? Ya ce, ba komai Hajiya, azumi ne ya maida ni haka. Tana mai wani irin kallo ta ce, to ya yi tunda ba ka so na ji damuwarka, sai dai ina so ka kwantar da hankalinka. Ba na son ka shiga wani hali na rasa mahaifinka. Ba na so na rasa mahaifinka, ba na so na rasa ka. Ya ce, Hajiya, ba wani abu fa, ki kwantar da hankalinki. Ta ce, Allah ya sa. Tana ƙara ƙare mishi kallo. Ya ɗan ƙara zama ya tashi ya fita, bai zame ko ina ba sai Alhayat Islamic Center ya je ya siyi kati. Kasancewar sallah ce ba layi. Ya shiga gun malamin ya mishi bayani a kunyace. Malamin ya rubuta mishi magunguna na ƙarfin maza. Khalil ya siya ya nufi gida ya ɗauki biyu ya shanye su tas. Ya yi kwance yana ta tunanin abin duniya duk ya dame shi. Ƙarfe 6 ya je ya ɗauko Fasilat, tun da ya ɗauko ta bata ce uffam ba saboda ita ma Ummi sai da ta yi mata tata 'yar nasihar. Yana ajiye ta ya wuce masjid. Yana ajiye ta ya wuce masjid, ita kuma ta shige gida kusan ƙarfe 7:30. Fahad ya kira ta suka yi ta fira har isha'i. Shi ko Khalil a daddafe ya yi sallah ya taho gida saboda yadda ya ji yana ta samun erection.
Ko da ya zo bai tsaya shigo da mashin ba ya shiga gida, sam Fasilat bata san ya shigo ba, suna ta firar soyayyarsu da Fahad. Tun da Khalil ya shiga ɗakin ya ji wayar da take tana ta noƙe murya tana shagwaɓa da duk wani abu da zai sa hankalin namiji. Hankalin shi ya tashi, ƙafafuwansa na ƙyarma. Ya samu kujera ya zauna ya dafe kai da hannu biyu. Yana tunani, me yasa? Me yasa Fasilat take so ta lalata rayuwar aurensu? Me yasa take so ta jefa kanta a cikin halaka? Tunanin shi ne ya katse jin sautin kisses ɗinta. Ya miƙe tsaye yana ƙyarma. Fasilat na kiran "Good night, have a sweet dreams." Khalil ya shigo. Ta yi sauri ta kashe kiran ta miƙe tsaye tana raba ido don bata ji shigowar shi ba. Tana ta sadda kai, shi ko ya tsaya yana kallon ta. Da wani ne ya ba shi labari ba zai taɓa yarda ba wai Fasilat ɗin shi ce ke fira da wani. Ya samu da ƙyar ya ce, "Fasilat, kina so ki gama da duniya lafiya kuwa? Da aure na akan kike waya da wani ƙato?" Fasilat ta jiyo da sauri ta ɗaga mishi hannu, "He he he, kaga. Kar ka ƙara cewa Fahad ɗina ƙato. Kai ne dai babban ƙato ba shi ba." Ta ringa murguɗa baki, ran shi ya ɓaci sosai, bai ta yi tsammani ba ta ji ya tura ta kan bed. Ya bi bayanta ya fara ƙoƙarin cire mata riga. Suka ci gaba da kokawa har ya janye rigar ya danne mata hannuwa. Ya fara bin jikinta da kisses, tana ta kuka tana ƙoƙarin janye hannuwanta. Ko minti ɗaya bai ɗauka ba, ya yi hanyar shigarta. Abin mamaki shi ne yana jin sha'awar bai yi releasing ba, amma yana zuwa shigarta ya ji abar ta kwanta. Ya yi mamaki sosai. Ganin ba zai iya ba ya sa ya yi mamakin haka. Fasilat ta dage cikin ƙarfinta ta garza mashi cizo. Ya yi sauri ya ɗaga ta yana duba hannun yana nishi, ita ko ta ja gefe guda tana kuka tana faɗin, "Allah ya isa, ban yafe ba, mugu azzalumi, ɗan iska." Ta ci gaba da kukanta yana samu zafin cizon ya rage ya miƙa hannu zai ƙara kamo ta, ta tashi da gudu ta shige toilet tana ci gaba da kuka tana Allah ya isanta bata yafe ba. Ya yi kwance yana tunanin lamarin shi. Yanzun haka wani feeling ɗin yake ji, to me ya hana? Yana ta tunani, ita ko tana toilet tana ci gaba da komai Allah ya isa. Duk da shi masoyin bacci ne, amma bacci bai yi gigin ɗaukarsa ba saboda tashin hankalin da yake ciki. Ita ma tana cikin toilet tana kuka saboda yunƙurin raba ta da virgin ɗinta da ya yi, wanda yanzu burinta bai wuce ta kai shi ga Fahad ba. Har 12 bata fito ba, ya tashi ya je bakin ƙofar toilet ɗin yana ƙwanƙwasawa. "Ki fito Fasilat, dare ne fa, kina cikin toilet for many hours. Ki fito please, ba abin da zan miki." Tana jingine da ƙofar ta ce, "Ba za a fito ba ɗin, mugu azzalumi kawai." Ya ce, "I na ji, ki fito, ba zan miki komai ba. Kin san fa toilet matattarar iska ce." Ta ce, "Yo ba gwara iskar ba da mugun abin da kake son yi min don zalunci." Ya ce, "Ki fito please." "Okay, tunda ba za ki fito ba, ni na tafi da." Ya ce, "Okay, tunda ba za ki fito ba, ni na tafi ɗakina, a can zan kwana. Ki fito, ni na tafi." Ya juya ya bar ɗakin. Sai da ta ji tsit sannan ta fito da sauri ta saka wa ɗakin kuka ta koma ta yi ta rizgar kuka. Saboda ita kanta ta san abin da take yi ba daidai ba ne ba. Amma ta kasa haƙura, wanda yanzu ba ma za ta iya kwana ɗaya ba tare da jin muryar Fahad ba. Khalil da ƙyar bacci ya ɗauke shi ba tare da ya gano abin da ke damun shi ba. Ita ma Fasilat da ƙyar ta yi bacci. Da safe har ƙarfe 8 Fasilat ba ta fito ba, ga shi yana son fita shago. Ya je yana ƙwanƙwasa mata, sai da ya daɗe yana yi sannan ta tashi tana zumburo baki. Ta zo ta buɗe tana mishi kallon tsana. Ba tare da ya damu da kallon da take mishi ba, ya ce, "Ki yi sauri ki haɗa min breakfast. Na yi latti." Ya wuce cikin ɗakin. Ta taɓe baki ta yi hanyar kicin. Duk da ya ce yana sauri sai ta tsiri ɗan wake, kuma it take much time har ya shirya ya zauna jiranta. Sai kusan 9 saura kwata ta kawo mishi abincin. Ta dangwalar da plate ɗin ƙasa, ya ɗauka yana girgiza kai. Dan shi da kanshi yake tausayin kanshi, ya fara cin abincin.
Tana ta ‘yan gyare-gyarenta tana waiwayowa ta ga Khalil yana cin abincin yana ɓata fuska yana karkace baki irin ba daɗin nan. Bai yi aune ba ya ji ta wabce plate ɗin. Ya kalle ta ya ce, "Ba ni plate ɗin nan, Fasilat." Ta ce, "An ƙi a baka, ni za ka raina wa hankali? In sha wuya in maka girki ka zo kana ci kamar yadda jaki ke ci? To ka gama cin abincin. Wallahi daga yau ka nemi wurin cin abinci ko ka riƙa shiga kicin da kanka ka girka." Ya tsira mata ido yana maimaita jaki. Can ya ce, "Fasilat, ni ne jakin?" Ta yi dariyar rainin hankali ta ce, "Ai gwara jakin ma da kai." Ta yi waje ta zub da abincin a dustbin, dama don ta yi tsiya ta yi girkin ba daɗi. Ta dawo ta ɗaura plate ɗin kan cinyar ta ce, "Ka kai shi kicin, alaramma." Ta shige ɗaki. Ya yi galala da baki yana kallon ta, ya ajiye plate ɗin ya tashi ya bar gidan gaba ɗaya. Ta gama abubuwan da take, ta yi wanka, ta sanya wata yellow ɗin gown, tana zaunawa kan mirror Fahad ya kira ta. Abin mamakin shi ne video call ne ba kamar yadda suka saba ba. Ba tare da wani la'akari da ko ɗankwali babu a kanta ba ta ɗauka ta ajiye wayar saitinta. Dukkansu kallon juna suka rinƙa yi, ba wanda ya ce uffam. Shi yana zaune a kan wata resting chair ne yana sanye da armless riga. Yana ta aika mata da kallon love. Ya ƙure ta da ido yana kallon ta, especially her bobs and beautiful face and hair. Ta yi matuƙar yin kyau, can zuwa ya daure ya ce, "Hi." Ta yi murmushi tana gyara gashin kanta da ya jiƙe ya zubo kan fuskarta. Sannan ta ce, "Hi." Ya ci gaba da kallonta, ta yi murmushin ganin bai magana ba ta ce, "Ka yi kyau sosai." Ya ɗan yi dariya. "Kin ga na kira ki video call ko?" Ta ɗaga kai tana sunna kai tana mai wani irin kallo. Ya ce, "Na kasa haƙura ne har na dawo na ganki. Ina son ganin motsin kyawawan lips ɗinki da ganin your beautiful body, shi yasa na kira. I hope ban yi laifi ba." Ta ce, "Laifi? Ai ba ka laifi." Ya yi murmushi, "Kin yi kyau sosai. Sai yanzu na samu nutsuwa da na ganki." Ta yi dariya ta ce, "Thank you." Ya ce, "Kin san me?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa." Ya ce, "Jibi za mu dawo Najeriya." Ta zaro ido tana jin daɗi ta ce, "Wow, I'm very happy to hear that." Ya ce, "Kuma zan gan ki a ranar." Ta ɗan rage fara'a don bata san ko a ina za su haɗu ba. Sai ya ga duk ta sauya ya ce, "Baki ji daɗi ba?" Ta yi dariya ta ce, "I'm very happy mana. Kuma zan haɗu da kyakkyawan wanda nake so." Ya ce, "Good, yanzu what do you want me to buy for you?" Tana murmushi ta ce, "Everything, ka san komi abin so ne a guna in dai daga gare ka ya fito." Yana ta kallon yadda take motsa lips ɗinta ya ce, "I like your lips." Ta yi murmushi. Ta yi murmushi, "Can I have a good kiss from you?" Ta yi dariya tana bin lips ɗin shi da kallo ta ce, "Where?" Bai ce komai ba ya ɗaura yatsa a lips ɗin shi, ta ɗan sunkuyar da kai ƙasa ya ce, "Please mana, I'm watching." Ta ɗago ta yi kiss mai sauti ta hura masa tana rufe fuska. Ya dafe zuciya tare da faɗin, "Ash." Ta yi dariya yana kallon ta ko ƙiftawa babu ya ce, "I love you, Fasilat." Ta yi tsit tana jin daɗi. Ta yi tsit tana jin daɗi na mata yawo a ko'ina, a hankali ta ce, "I love you too, dear." Ya yi murmushi tare da faɗin, "Bye." Bata iya ba shi amsa ba sai yatsunta biyu da ta motsa alamun bye, ya kashe kiran. Fasilat ta zaune gun tana tunanin ta yadda za su yi su haɗu, daga ƙarshe ta ja tsaki ta ce, "Kawai a nan zai same ni, sai me?" Haka aka yi. 2 days ɗin nan Fasilat ba ta wa Khalil girki, in ma ya dafa sai dai ta ɗauke ta cinye ko ba daɗi, don kawai ya ji haushi. Kuma kullum sai sun yi video call da Fahad, ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, don dukkaninsu jin daɗin ganin juna suke yi, duk sun ɗumauce dukkansu. Kafin ranar da za su dawo Fasilat ta sha dilka ta ƙara kilewa. Ya faɗa mata 11 a.m. Ya gaya mata 11 a.m. za su sauka, zai zo wurinta da maraice. Sai daɗi take ji kamar ta rabka ihu. 11 a.m. su Maman Amira suka sauka Najeriya, suna maƙale da juna as usual suka isa gida suka yi wanka suka fita zuwa ɗauko Amira. Dan daddinta kullum cikin faɗa wa Aisha yadda ya missing ɗinta yake, duk da suna waya yana ganin ta. Sun ɗauki lokaci a gidan Momi sannan ya ɗauko suka koma gida. Lokacin maraice ne wajen ƙarfe 5 saura. Ya fito daga gida suna waya da Fasilat har bakin ƙofar gidanta. Yana zuwa few minutes later ta fito daga cikin gidan. Tana hango mota sabuwa dal ta gane shi ne. Ba ɓata lokaci ta isa gun motar ta buɗe ta shiga. Ƙamshin turarenta kawai ya rikita Fahad, sai mayen kallo yake binta da shi, ita ma sai ta kalle shi ta saki murmushi. Yana jin kamar ya jawo ta ya rungume ya ce, "Mai kyau, kina son kashe ni ne ko?" Ta yi dariya ta girgiza kai ya ce, "Sai ƙara kyau kike, meye sirrin?"
Ta yi dariya ta ce, "Ai kai ne sirrina." Ya yi dariya ta ce, "Ya hanya? Ina fatan kun dawo lafiya." Ya ce, "Lafiya lau," yana lumshe ido. Ta ce, "Ina my aunty da daughter na?" Ya ce, "Suna lafiya su ma." Ta ce, "Alhamdulillah." Duk suka yi shiru suna ta kallon kallo. Can zuwa ya fito da wani ɗan ƙaramin akwati da kwalin iPhone 8s ya miƙa mata. Ta karɓa tana duba kwalin wayar, ta zaro ido tana kallon wayar. Duka bai fi 3 weeks Duka bai fi 3 weeks ta ga tallanta a Insta ba. 500,000. Ta kai hannuwa ta rufe baki sannan ta buɗe akwatin, sai ga haɗaɗɗun zinare da ‘yan kunne da sarƙa da ‘yan hannu. Ta ƙara rufe baki tana mamaki, shi ko kallonta kawai yake kamar yau ya fara ganinta. Ta ce, "All this for me?" Ya ɗaga mata kai ta ce, "Thank you very much, na gode, Allah ya ƙara tsare min kai. Ya ƙara buɗe duk ƙofofin arziki." Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Amin my baby," cikin kasala don gaba ɗaya ta ruɗa shi. Ya ce, "Me za ki bani?" Ta yi ƙaramin murmushi tana sadda kai ƙasa tana fatan kar ya ce ta kissing ɗin shi don ba za ta iya yi ba a zahiri. Ya ce, "Ko ba za a ban komi ba?" Ta ɗago tana kallon shi ta ce, "Me kake so?" Tana rufe fuska ya yi dariya. Ya ce, "Nothing but you." Tana jin kunya ta ce, "I'm all yours." Ya ce, "Alright. I need your kiss." Ta zaro ido ta zumburo baki, "Please not now, I'm feeling shy." Ya ce, "Ba zan samu ba kenan." Yana langwaɓe mata ta ce, "I will do that on the phone." Ya yi dariya yana kallon ta wai kunya take ji ya ce, "Alright, ba ni wayarki na miki exchanging na SIM," don ya samu ya ɗan taɓa ta. Ta ɗauko ta miƙo mishi, ya haɗa da hannunta sannan ya janye kamar irin mistake ɗin nan. Yana amsa ya rumtse ido again ya ɗora kan seat jin soft and smooth na hannunta. Tana kallon shi tana tunanin gajiya ce ya sauya mata SIM card ɗin ya bata sabuwar a hannu. Ya saka tsohuwar a kwali ya miƙa mata, nan ma ya samu ya ɗan taɓa ta ba tare da ta damu ba. Ta ce, "Thank you." Ya kalle ta kawai ta ce, "I'm going inside, sai yaushe?" Ya ce, "Anytime." Ta ce, "Okay bye, ka kular min da kanka." Tana mishi wani kallo mai ƙara dulmiya mutum ta fita daga motar. Ta shige gida, ya yi murmushi ya girgiza kai ya ce, "I love you my lady." Ya ja motar ya bar unguwar. Khalil isowar shi kenan unguwar ya ga Fasilat ta fito a motar ta shige gida, ɗauke da leda a hannu. Cikin ɗaukewar wuta ya bi ta da kallo har ta shige. Ya kuma bin motar da kallo daga ciki da kallo. Ya kuma bin motar da kallo har ta bar layi. Ya yi wuf ya sauka daga babur ɗin shi ko fakin bai yi ba. Ya saki mashin ɗin ya faɗi ƙasa. Cikin sauri da ɓacin rai na fitar hankali ya nufi cikin gida yana ƙwala wa Fasilat kira. To fa. Tana jin Khalil na ƙwala mata kira gabanta ya fara faɗuwa sai ga shi ya shigo ɗakin. Komai na jikin shi na ƙyarma yana nuna ta da hannu ya ce, "Uban waye ya ajiye ki yanzu?" Duk tsoro ya kama ta ganin yadda ya rikice sosai ta tattaro duk jarumtarta. Ta haɗiye yawun bakinta tana mishi wani kallo ta ce, "Masoyina mana, wanda nake mutuwar so." Ta ida da murguɗa baki. Cikin zafin rai ya ce, "Ke?" Ya kai wa bango naushi nan hannun shi ya fara zub da jini. Ba tare da ya damu da ciwon ba ya ce, "Kina da hankali kuwa Fasilat? Ko kin fara shaye-shaye ne ban sani ba?" Ta ƙara haɗiye tsoro ta ce, "Hankali na garas sai dai giyar soyayya da ke ɗiba ta." Yana ciccije baki ya ƙara kai wa bango naushi cikin ɓacin rai ya ce, ke don ubanki ni kike faɗawa haka? Zan ɓaɓɓalla ki a nan. Tana mai kallon sama da ƙasa ta ce, "Allah ko? To bismillah." Ya ƙara ciccije baki jijiyoyin shi a waje ya ce, "Da aure na kike fira da wani kuma ki riƙa fita da shi? Wai Fasilat kina son ki ga Annabi kuwa?" Ta ja tsaki, "Ya za in so ganin shi? Ai sai ku waliyyai." Yana binta da kallon ɓacin rai ya samu wuri ya zauna ya dafe kai don in ya ci gaba da tsayuwa ba abin da ba zai faru ba. Da kuma tunawa da koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce in ka yi fushi ka canza mazauninka, in kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka kwanta, in a kwancen ne ka sauya wuri. Ta taɓe baki, "Ni wallahi kana bani kunya. Mutum ba zuciya, na ce ka sawwaƙe min ka ƙi. Kai wallahi uwarka ta yi asarar haihuwa, don ba ta haifi namiji ba a nan." Tuni ya miƙe tsaye, ranshi ya ƙara ɓaci ya ce, "Fasilat!" Da ƙarfi wanda sai da ‘yan hanjinta suka kaɗa.
Ya juya ya ƙara kaiwa bango naushi, hannun shi ya rinƙa tsirarar jini, yana ta huci yana waige-waige kamar wanda ke neman wani abu. Ta ce, kuma ka sawwaƙe min in ka haihu ga uwarka da ubanka. Ya riƙa nuna ta da yatsa ya kasa cewa komai. Ta juya ta yaye hijabin jikinta tana jan tsaki ta ce, an dai ji haushi wallahi, Saratu dai ta yi asarar haihuwarka. Yana ƙyarma yana ciccije maƙoshi ya ce, ke ki je, ki je na sake ki. Yana ta huci duk ya hargitse. Ta juyo ta yi mai kallon sama da ƙasa ta ce, simple abu amma ka tsaya bani wahala ka ba wa kanka. To yanzu na san ka haihu, Allah ya ba mu alheri. Ta maida hijab ɗinta ta shiga bedroom don ajiye ledar hannunta cikin kayanta. Khalil ya durƙushe wurin ya fara ƙara yana kuka sosai, hannun shi biyu yana ta murmuza gashin kanshi da su. Ga jini yana ta bin hannun. Ta ajiye kayanta ta ɗauki new phone ɗinta ta fito tana kallon shi, duk ya ba ta tausayi. Har ta fita ta dawo idanunta na zub da hawaye, ta zo ta durƙusa gaban shi tana kuka. Ta jawo hannun shi ta ciro head ɗin kanta ta ja shi. Ta ja shi ya yage ta fara ƙulle masa hannun nashi, tunda ta dafa shi yake kallon ta har zuwa yanzu da take ƙulle mishi hannu. Cikin kuka ta ce, ka yi haƙuri Khalil, ka yafe min duk abin da na maka don Allah. Wallahi duk na yi ne saboda ka sawwaƙe min. Amma abin da ka gani yanzu ba haka yake ba, Allah ban taɓa zina ba. Ka yi haƙuri, ban so na tafi da haƙƙinka ba. Ina son ka yafe min don soyayyar da kake min, duk da na san bai kamata ka yafe min ba. Na cutar da kai, na ƙuntata zuciyarka, please forgive me. Tana gama ƙulle mishi ta sa tafukan hannuwanta ta rufe fuska tana kuka. Yana kallon ta cikin zub da hawaye bai ce komai ba. Ganin bai ce komai ba ta tashi tsaye ta juya za ta tafi, ya riƙo hannunta ta juya tana kallon shi tana zub da hawaye. Shi ma hawayen ne yake fita daga idon shi. Ya girgiza mata kai ya ce, kar ki tafi Fasilat, please ki haƙura ki zauna da ni. Har yanzu ina son ki. Ta sa hannunta ɗaya ta zare nashi tana zub da hawaye ta ce, Khalil, zamana da kai hatsari ne a rayuwarmu duka. Domin zan jefa kaina cikin saɓon Allah. Kai kuma zan ci gaba da tauye maka haƙƙinka, rabuwarmu shi ne ya fi zama alheri. Na gode da duk soyayyar da ka nuna min da kulawar da ka bani. Ta juya ta fita da sauri tana kuka, shi ma kukan ya ƙara kuɓuce mai, ya zauna ya yi ta yi. Tana fita har an fara kiran magrib ta samu adaidaita ta haye sai gida. Shi ma ya tashi ya wanko fuska ya fito daga gidan. Ya tada mashin ɗin shi ya nufi gidan Hajiya. Ko ya je ya rage jin ciwon da yake ji a duk ilahirin jikin shi. Mai adaidaita na ajiye ta ta miƙa mai 200 ta shige gida tana ƙara volume ɗin kukanta. Ummi na ta aikin dare, Mubarak na alwala, Ummi na kiran Auta yi sauri ka gani kar ka rasa. Auta yi sauri ka gani kar ka rasa bata ida ba Fasila ta shigo tana kuka. Ummi ta tashi tsaye, Fasila ta ruga ta rungume ta. Ummi inna lillahi kawai take maimaitawa, gabanta na faɗuwa. Mubarak mai alwala tuni ya miƙe. Ummi ta samu ta ce, ke lafiya kika shigo kina kuka haka? Fasila ta ɗago ido da hanci jage-jage ta ce, Ummi, Khalil ya sake ni. Ummi ta dafa ƙirji, saki? Ke ƙarya kike, Khalil ba zai sake ki ba. To ma uban me kika mishi ya sake ki? Fasila ta ce, ban mishi komai ba, kawai saki na yi. Ummi ta ce, ƙarya kike, ai ruwa baya tsami banza. Haka nan Khalil ba zai sake ki ba. Yaro mai hankali da girmama manya. Bari na kira Hajiya in ji me ya faru. Ta saki Fasilat ta yi ɗaki ta ɗauko waya ta kira Hajiya. Mubarak ya dafe Fasilat yana taya ta kuka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.